Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake kasancewa a cikin ci gaban ƙayataccen labarinmu mai suna Da Aurena, na marubuciya Hauwa'u Salisu, wanda yake zuwa muku a tashar Farfajiya Hausa TV. Tare da ni mai gabatar muku, Mumun Dija. Ku danna mana subscribe da alamar ƙararrawa domin sanar da ku da zarar mun ɗora sabon labari. A baya mun tsaya inda ihu ta saka, sai kuma ta ƙwace ta ruga ɗaki. Bata jima ba ta fito saɓe da Wailat. "Maza mu je don Allah na ga ƙawata, ka ce gara da muka shigo garin nan jiya, ashe Ruwai na cikinsa." Ya so ta bari sai gobe, amma Zainab ta ƙiya, dole ya sha mota suka nufi unguwar. Cikin tashin hankali Ahmadu ya dubi inda ya ji ƙarar faɗuwar mutum. Inna ce ta yi shame-shame, ta ci ƙasa, ta ci ƙasa, wahala ta sa ta kasa ko motsi, sai idanuwanta da suka fito waje reras kamar baƙuwar manya mayya. Mantawa yayi da ciwon sa, ya cicciɓe ta ya ɗora ta kan ƴar gwalgwalalliyar katifarta, yana jera mata sannu. Amma ina, inna ba baka sai kunne. Wata azaba ko magana ba ta bari ka gane in ana maka. A hankali ya juya don ganin me ya kada ta. Ido huɗu da miyar kuɓewar da Hafsat ta roƙo maƙwabta ɗazu ta ci tuwo, ashe dan iskanci duk ta zubar, ta kasa gyara gun. Gashi ta sa inna ta ci ƙasa a gun. Cikin ɓacin rai ya iske ta ɗakinta tana ɗaga kayanta tana kuka. Gaba ɗayansu sun lalace, sun gaji, har sun nuna sun gajin. Bata san yadda za ta yi ba idan fita ta kama ta. Saukar duka kawai ta ci ta ko'ina a jikinta. "Wallahi Hafsat, na yi nadama aurenki ya fi so dubu. Ina takaicin yadda na rabu da matata ta gari mai ladabi da biyayya na kwaso ki." Hafsat jin Amadu da gaske dukanta yake sosai, ga ta ba hannu ɗaya, sai ta rarumo kwanon da ke aje a gefe ta maka masa ba tare da ya ankara ba. Kafin ka ce mai faɗan su har ƙofar gida mutane sun taru suna gani, sai mai da magana suke. Waɗanda suka san zamansa da Wailat suka dinga shi ma Hafsat albarka. Waɗanda ba su san dawar garin ba suka dinga tsine mata. Kai jama'a. Da ƙyar aka samu aka raba faɗan suka koma cikin gida, kowa na ɗura ma kowa zagi ta uba ta uwa ta uba. Sai da suka gama tijarar ya tuno da inna, ya iske ta ta karkace ta kuma uban kashinta, wai bata iya tashi, ga baki randam randam kamar bata iya motsawa. Cikin zaro idanuwa ya dube ta, "Ba inna, da girman ku da girman ki?" Ka ji yaro da tambaya. Ya tuwo maida sa zan yi. Ta zaro masa idanuwa. Fita ya kwaɗa ma Hafsa kira, da ƙyar ta amsa, ya ce ta je ta gyara, inna ba lafiya. Sai da ta mula ta mulmule sannan ta nufi ɗakin. Da sauri ta toshe hancinta tana dube-dube, ta ji inda warin kashi ke fitowa. Zaro idanuwa ta yi da ta ga inna ce kwance, ƙudaje sai binta suke. "Ke Annami, zan gani yau ne Hafsat. Kashi rana dan iskanci? Ai kuwa ba tsohuwar da zan wanke makashi. Kin ga tafiya ta gidanmu, na gaji da wannan baƙar wahala ta gidan ɗanki." Ina ta bi da kallo, "Ke Hafsat, ki ji tsoron Allah. Sunana fa kike kira ga tsal ba sakayawa. In sakaya sunan uwata ne da ke da zan sakaya? Ka ji munafukan tsohuwa mai shegen son girma." Tas ta ji saukan mari. Ta jiyo da niyyar ramawa, ta ga mamarta da babanta tsaye suna ta wuci, ta rasa waye mare ta cikinsu. Cikin takaici babanta ya dubi yayanta ya ce, "Zane min shegiya sai ta yi laushi ta koma hayyacinta." Cikin bin umarni ya rufe ta da duka, sai da Ahmadu ya tabbatar ta yi laushi ya fito yana matsa hawaye. Baba ya dafa kafaɗarsa, "Kada ka ce komi, na ji komi, kai ta haƙuri. Allah ya baka lada, amma ka zama namiji, ka daina tsayawa tana zagin mamarka baka fasa mata baki ba." Ya juyo ya kalle ta, "Wallahi wallahi idan kika taka gidana duk 'yan shekarun nan sai na lahira ya fi ki jin daɗi." Mata ce, "Maza ki wanke mata, ki wanke kayan fes, idan kika ƙiya Allah ya isa ban yafe maki ba nono na da kika sha ba." Suka juya suka fice ba ko ban kwana. Haka Hafsat ta saka Amadu ya kai mata inna kewaye, ta je ta samu ta wanke ta fes, ya maida ta ɗaki ta wanke kayan haka nan dai dan hannu ɗaya bai aiki ta daɗin rai.
Wasa-wasa ciwo ya yi ta gaba, Inna ta koma tamkar skeleton, amma fa baki zam kamar na mai lafiya. Sai da Ahmadu ya saida kangon gidansa da duk wasu abubuwa masu mahimmanci ya saida, amma ciwon Inna ba sauƙi. Ƙarshe dai shi da Hafsat bara suka dinga fita, in sun dawo su yi hidimar Inna da wanke kashinta. Allah sarki duniya. Cikin ƙanƙanin lokaci suka isa unguwar Malam Garba na Allah. Cikin sauri Zainab ta afka gidan, ta mamance yadda ake sallama. Dan ɗaukin ganin Huwai. Turus ta ja ta tsaya don ganin an zagaye Huwai da wani da ta manta waye cikin su bai numfashi. Anas da shi ma ya ga dacewar shiga gidan ya kama hannun Little Huwai suka shige tare da wasu fayar da yake ta gyara riƙonsu. Shi ma cikin tashin hankali ya idda sagunsu yana, "Lafiya, maman Huwailat?" Ganin Zainab ta manta aikinta ma yasa Anas tuna mata. Cikin ruɗewa ta shiga duba su. Huwailat ta farfaɗo, amma ta ba da tabbacin Mejo sai an kai shi hospital mafi kusa. Cikin sauri kaka ta kwaɗa ma Yusra kira, sai gata. "Maza ki yi waya asibitin ku a zo a tai da mara lafiya." Zainab da ke ta kuka ta ce, "Wai me ya faru? Na zo da murna ta da farin ciki na, amma na iske ki a sume. Waye wancan mai kama da marigayi Habib?" Abin duniya duk ya biya dame sa. Ji yake tamkar zai aikata ma abokinsa amininsa abin da bai dace ba. Amma idan ya tuno yadda yake son princess ɗinsa, sai ya ba zai iya bar ma Mejo ita ba gaskiya. Kaiwa da komowa kawai yake a tsakar gidansu. Da ka gansa ka san yana cikin damuwa da tashin hankali na sosai. Mahaifinsa da ke hangensa ta ɗakinsa ya kira mahaifiyarsa ya nuna mata. "Tabbas akwai abin da ke damun yaron can. Na haka ki tambaye sa, idan ya ƙi faɗa maki, ni zan tambaye sa da kaina." Zura masa ido ta yi, idan ba gizo idanunta ke mata ba, kamar surutai ma yake Ahmad. "To wai meye damuwar yaron mu, Alhaji?" Tare suka dube sa, wannan karan sai suka dubi juna da alamar razana a fuskokinsu. Allah ya sa ba auren ya fasa ba. Allah ya sa ba auren ya basa matsala ba. Tare suka yi wannan furucin. Tare suka yi wannan furucin ma. Ina ga ya kamata mu shirya mu je gidan su yarinyar don jin abin da ke faruwa. Raina ya ban daga can matsalar take, Alhaji. Ki dai fara tambayarsa sannan mu san tudun dafawa. Sai da dare maman kaftin ta kira sa, ya shigo fuska cike da damuwa, ya rasa mutum ɗaya da zai faɗa ma damuwarsa ya ji sanyi. Ko ba komai ya rage nauyin damuwa a zuciyarsa. Tunda ya zauna take nazarinsa, yaronta mai son mutane, mai barkwanci, mai fara'a, amma ya koma tamkar mafaɗacin zaki kwana biyu. Ta kula masifa ce, masifa kawai yake ma ƙannensa da sauran masu kiransa a waya. Duk ya fige ya lalace. Gyaran murya ta yi, amma kaftin bai san ta yi ba. Sai da ta ɗan zungure sa da ƙafarta sannan ya yi tamkar ya firgita a bacci. Yana kallon ta ya haɗa ido da ita ya sadda kansa ƙasa. Ahmad bai taɓa jin mamarsu ta kira sa da wannan sunan ba tun da yarintarsa sai yau. Ya ɗago ya kalle ta amma ya kasa amsawa, sai ma faɗuwa da gabansa ya yi daram. Ina son in san damuwarka don na kula, ko na ce mun kula, don duk wanda ya san ka ya san ka da walwala. Amma kwana biyun nan ka ɗauke wuta, ka zama wani mafaɗaci da an ganka an san kana tare da damuwa. Hakan ya sa mahaifinka a damuwa, shi ma ni kuma na ga dacewar tambayar ka tunda kai ba ka ga dacewar faɗa mana abin da ke faruwa gare ka ba. Tunda ta fara magana ya ji bugun zuciyarsa ta wuce na ɗazu. Tabbas bai da amsar da zai ba su, domin idan ya faɗi gaskiya su ne na farko da za su ba shi shawarar bar ma Major Princess don suna ji da shi. Da kai fa nake magana. Ajiyar zuciya ya saki, ba komai, kawai ina son na samu takardar transfer ne zuwa can inda muka baro, wato Cameroon. Na koma da aiki na baki ɗaya. Matar ka fa? A razana ya ɗago ya kalle ta. Dama da ita zan koma baki ɗaya. Shikenan, je ka, zan ga Alhaji kan magana, amma ka sani barin kashi a ciki bai maganin yunwa. Har sauri yake bagun sai ya ji ta jefo masa tambayar da ta kusa kada sa. Yaya ba mu ga Suleiman ba? Ga biki ya zo ya kama. Ya kamata ya zo ku ci gaba da shirye-shiryen bikin, dan shine babban abokin ango ko? Kasa magana yayi, sai ma magana kurame da ya mata da hannu alamar zai dawo, ya fice da sauri. Ajiyar zuciya ta saki, tabbas akwai matsala tare da yaron nan. Kin faɗa yayi. Bata ɓoye Komi ba ta faɗa ma Alhajinsu, ya ce an jima da dare daman za su je, Alhaji Babba ya kira shi ya zo su gaisa da iyayen yarinyar sun zo. Cikin sauri Yusra ta yi ma babban dakto asibitin su magana, nan da nan sai ga likitoci sun yayyaɓa Mejo, ko hangensa ba ka yi. Burinsu su gano inda damuwar take. Dan Yusra ba baya ba, kowa ya san ta gun taimakawa. Dan hospital ɗin ta yi suna, ga ta da kirki. Basu jima ba suka fito, ga alama ya zama normal numfashinsa. Cikin sauri da ta miƙe tsaye, komi ta gani kuma ta koma ta kwanta jikin Zainab tana share hawayenta. Ganin hakan ya sa doctor fahimtar matarsa ce, don haka ya nuna ta ya ce ta biyo sa ofis ɗinsa. Baba Babba ya miƙe da zummar bin doctor, ya ga ya kira Wallace, sai ransa ya ɓaci, ya buɗe baki da nufin magana. Dada ta dakatar da shi ta hanyar ba Wallace umarnin bin bayan doctor ɗin. Cikin jin daɗi Wallace ta bi bayan doctor har ya shige ofis ɗinsa. Sai ta tambaya aka nuna mata, ta shiga ta sallamarta. Kujeran gabansa ya bata damar zaunawa, ya mata kallon 'yan saƙon sannan ya kalli fayil ɗin majinyacin. Na yi matuƙar mamaki da na ganki cike da soyayyarsa, amma ke kan me yasa kike barinsa a damuwa ne, wadda ta saka yanzu yana gab da rasa ransa? Zabura ta yi tamkar za ta miƙe, sai kuma ta fashe da kuka. Maganar gaskiya, idan ya ƙara sati bai samu abin da ke saka shi farin ciki ba, ma'ana abin da yake so, to haƙuri zan baki, dan zaki rasa shi rasawa ta har abada. Wala sai kukanta ya ƙaru. Shi kam doctor ya ci gaba da kora mata bayanin yadda zuciyar Mejo ta ya gargale kan rashin muradinta. Ƙarshe ya miƙa mata hoton zuciyarsa da ta zama tamkar kwando don raga-raga da ta yi. Cikin kuka ta miƙe tsaye, tabbas doctor zai samu muradinsa. Haka zai mallaki farin cikinsa kafin satin insha Allah. Ta ruga da gudu ta bar ofis ɗin cikin tsananin kuka da tashin hankali. Bata ankara ba ta banke an da ya Mustapha da ke tsaye, ga alama sun ji komai. Zainab ta faɗa ma tana kuka mai ciwo. Zainab, yaushe zan zama kamar kowace mace? Yaushe zan samu cikakkiyar soyayya ta? Yaushe zan cika ma zuciyata burinta a karo na biyu ne, Zainab? Tunda na fara soyayya zuciyata ta fara shiga tashin hankali. Na fara tagayyara, na rasa madafata. Zainab, ni ta soyayyar ba ta cika daman koko. Ban taɓa ganin wadda ta sha wahalar soyayya ba bayana ba. Zainab, shin me na aikata ne? Zainab ita ma ta saka kuka. Insha Allah sis, wannan karan zaki yi rayuwar farin ciki. Sannan auren farin ciki zaki yi. Ina bayan ki har ki cimma burin ki wai. Kaka ma ko na ce Dada ba a bar ta baya ba gun taya jikar ta kuka ba. Sosai tausayin yarinyar ya kama ta. Ita ma za ta tsaya har sai an mata adalci a wannan karan. Shi Baba Babba sai ma abin ya ɗaure masa kai. Don haka ya kira siya Mustapha ya ce su je gida su yi sallar magariba su yi magana. Sosai duka suka ji daɗin hakan, sun san dole idan ya ji gaskiyar lamari ya ba Mejo matarsa. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai mun haɗu a labarinmu na gaba.